Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata ɗaya kenan da ya wuce sadakin aure ya yi tashin gwauron zabi daga ₦30,000 babu kaɗan zuwa 50,000 babu kaɗan. Don aka sai shi kuma wani ango da za a ɗaura aurensa a yau ya ba da 50,000 ɗin, amma limamin ya ce sai an daɗo akwai ciko.
A yanzu dai sadaki yana ₦51,758 a yau.
To wai ashe shi ma sadakin sake tashi yayi ya ƙara kuɗin cikin ‘'yan kwanaki kaɗan.
E to, saboda abu ne da shi ake aiki a nan dukkan kotunan mu da guraren sulhu da ma'aikatanmu na gwamnati, abin da ake aiki shine ana aiki da wancan mafi ƙarancin sadaki.
To wakilin angon da ya ce a bi su bashin cikon 2,000 idan waliyin amaryar ya yarda.
Ita 2,000 yawa ta zama ajalan za a ciko, yanzu 50,000 dai aka bayar.
A hannu guda kuma, wata mata da aka yi zargin tana bin gida-gida tana yi wa matan aure rijistar aikin bori wato girka, ta ce wai kuɗaɗe matan suke biyanta da kaji wani lokacin har da ma baƙin ɗan akuya.
Eh, ba yadda ba ta yiwuwa. Ina iya ansar 10,000 da kaza, wani har da taure ma, duk ba yadda ba ta yiwuwa.
To ta dai ka ci mugun gamo da mijin wata mata, lokacin da aka yi zargin ta je har gida za ta yi wa matar tasa rijistar borin ta koya mata aiki da aljanin.
Su suka kira ni suka ce in zo, kishiyarta ta ce in zo za ta yi sana'ar bori, in zo in mata gyara. To kuma na zo ni sai ga mijinta ya zo.
To da aka bi ta fa ta gudu can garinsu ƙauyen Garko.
Eh, hakan 'yar Garko.
Tabɗijan, to ma jiya aka yi daga ƙarshe a wannan rikicin cakwakiyar harkar borin da ma kuma auren bashin cikon kuɗin sadakin tun da dai farashin ya sake ƙaruwa, har ma kuma da huɗubar juma'a ta wannan mako, amma kuɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin na Juma'ar za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yanke hulɗa da Najeriya da Togo da Amurka da kuma wadda ta raine ta Faransa bayan tawagar da ECOWAS ta tura don tattaunawa da sojojin da suka hamɓarar da shugaba Bazoum ta gaza samun matsaya da sojojin. A wani jawabi da ya yi ta kafar yada labaran ƙasar ta Nijar, jagoran juyin mulkin Kanar Amadu Abdurrahman ne ya sanar da matakin da ma wasu matakan da suka ɗauka. Ya ce sun kawo ƙarshen duk wata hulɗar jakadanci da Najeriya da Faransa da Togo da kuma Amurka, duk wata matsaya da aka cimma a baya ta rushe. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta jaddada cewa a shirye take wajen haɗa hannu da masu ruwa da tsaki da suka shafi ayyukanta, kasancewar a yaushe ƙofar ta a buɗe take ga waɗanda ke da aniyar bata gudunmawa wajen ci gaba da ɗabbaka shari'ar musulunci. Babban kwamandan Hisbar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne ya bayyana hakan a yayin da yake karɓar bakuncin takwaransa na jihar Katsina da tawagarsa a wata ziyarar aiki da suka kai shalkwatar hukumar da ke Sharaɗa a nan Kano a jiya Alhamis. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta kalubalanci jam'iyya mai mulki ta APC bisa zaɓen tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sabon shugabanta na ƙasa. Ta cikin wata takarda da ta fitar jiya Alhamis mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran Tadebo Olgunabba, PDP ta ce zaɓen ya tabbatar da zamowar jam'iyyar APC mafakar mutanen da ke da lam'a a tare da su, kasancewar akwai tarin zarge-zarge da cin hanci da rashawa da ke kan tsohon gwamna. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alin Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda cutar murar mashaƙo take mamayar ƙananan yara bayan ana shirin a sake yaƙar foliyo da take shirin ta komo jihar Kano.
Saƙonmu na farko cewa yake, mu sai dai mu ce Allah ya yi wa bayansa, daga Bello Zubairu Wudil. Rayuwa kenan, daga wannan sai wancan, Allah ya kawo mana mafita. Daga Aminu Baniwa Burkum, masu fama da wannan cuta Allah ya sauke musu, amin. Sako daga Abdurrahman Aliyu Umar Kibiya Ƙofar Fada, Baba su da wannan cuta Allah ya tsare mu ya tsare yaran mu. Daga Safiyanu Sani Kundum. Shi kuwa saƙon Abubakar Sheka Babban Layi ko cewa yayi, Allah ya kare mu daga wannan cutar da ta dame mu. Baba su da gaskiya iyaye sai sun hankalta akan wannan cutar, domin cuta ce mai haɗari sosai, da fatan dai gwamnati za ta taimaka. Sako daga Nazi Samegu gidan Uwalle. Salam Baba Suda, gaskiya in har da murar mashako yunwa ita ce a gaba. Allah ya hore wa kowa. Daga Baban Rabe Kanwa. Za mu karkare da saƙon Jabir Jebi Sheka ƙarshen kwalta, inda ya ce ya kamata mahukunta su kawo ɗauki ta hanyar rigakafi. Allah ya tsare mu daga cututtukan zamani.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun wani ango ne da za a ɗaura aurensa a yau ɗin, wakilinsa ya kai ₦50,000, amma aka ce masa wai sai ya ciko akwai sauran ƙari, saboda shi ma farashin sadakin ya sake ƙaruwa ya tashi tabɗijan. Domin dai a ƙarshen watan Zulhajji da ya gabata ne dab da za a shigo sabuwar shekarar musuluncin da muke ciki sadakin ya yi tashin gwauron zabi. Daga ₦30,000 babu kaɗan zuwa ₦50,000 babu kaɗan. Don haka yanzu shi ya sa shi ma angon da aka tashi za a ɗaura auren nasa a yau, ya bai wa wakilin nasa ₦50,000 ɗin ƙyanƙyan kuɗin sadakin, kuma wakilin nasa yana zuwa masallacin Juma'ar da za a ɗaura auren na shalkwatar hukumar Hizba bayan an idar da sallah. Sai ya ba da kuɗin ya ce ga sadakinsa a hannu lakadan ba ajalan ba. Kuma da an kimtsa an gamsu za a ɗaura auren, sai kawai limamin ya ce to a fara ƙirga kuɗin tukunna.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40,000 da 1 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 50.
Muhammad Sani.
Nan ga 50,000, muna neman cikon 2,000 don ya zama an cika mafi ƙarancin sadaki.
To wakilin angon da ya ce to a bi su bashin cikon 2,000 idan waliyin amaryar ya yarda, shi kuma ya ce ya yardan 2,000 su koma ajala.
Eh, ita 2,000 yawa ta zama ajalan za a ciko, yanzu 50,000 da aka bayar.
Ana bin mu za mu bata.
Aka bayar da ₦50,000 na kaɗan, za kuma a cika ₦2,000, za a cika ₦2,000.
To an dai ci gaba za a ɗaura auren kenan a matsayin cikon sadakin bashi, sai kawai wani daga cikin abokan angon ya miƙo 2,000 ya ce ya cika kara ɗaura auren ajalan ɗin ya koma lakadan. Wato dai babu sauran bashin. Haka ya baiwa wani ustazi mai dogon gemu ya miƙo cikon kuɗin, mu har mun zata ma shi ne ya ba da su 2,000.
A'a, ba ni na cika ba. Miƙowa aka yi na miƙa, ba ni na baya ba.
Na ganka da gemu, na zata ko sadakatul jariya.
A'a, lafiya lau nake. Wanda ya bayar a waje yake, ba mu sani ba ko sadakatar jariya.
Eh, kawai na ba da su ne bisa farin ciki da nake na wannan ɗaurin auren da aka yi na abokina.
Wai yana da masaniyar cewa sadaki ya tashi?
Eh, shine ban sani ba. Dalilin da ya sa ma kenan aka ba da 50, ƙarshe sai da ya zo kuma tadda ya tashi.
To tuni dai limamin ya sauya akalar ɗaurin auren ya koma lakadan ɗin gaba ɗaya babu sauran bashin.
₦52,000 ga shi an cika, ₦52,000 an cika, yanzu ya zama naƙadan ba ajalan ba. Yanzu mun samu abu biyu, ga sadaki ga muhalli. Akramakumullah, ina waliyin Na'ima? To za ku siga, kai za ka nemarwa Muhammadu Sani auren Na'ima a gurin waliyinta akan sadaki ₦52,000 a gaban shaidu a bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Domin dai dangana da angon don jin ko me zai faɗa a kai, inda ya ce dama ai shi ne ya bai wa abokinsa estarar kuɗin ya ɓoye, saboda ya ga yanzu ana cikin wani hali na tsadar rayuwa, komai yana ƙara kuɗi.
Don haka ba abun mamaki ba ne a je da 50,000 ɗin shi ma sadakin a ce ya sake ƙaruwa ya tashi, ai kuwa sai ta tabbata.
Sanin hakan ko zai iya faruwa, dama na bada reserve, na bada 3,000 a kai, duk yanda ta kaya na san insha Allah ba zai wuce hakan ba.
Akan nawa?
Akan 50,000 ɗin an cika insha Allah.
Wai yanzu ya kaji?
Ai da aka cika gaba ɗaya ba ƙaramin ƙwarin gwiwa na samu ba, Allah na ji daɗi sosai.
Yanzu a kawo ta?
Insha Allah ta'ala.
Ka shirya?
Insha Allah. Insha Allah ta'ala.
Domin dai yi wa limamin ɗaurin auren kome Malam Haruna ya urafin kuka, domin jin ko ina hikimar cewa sai an ciko 2,000 in kuma ba haka ba sai dai a bi su bashin.
E to, saboda abu ne da shi ake aiki a nan dukkan kotunan mu da guraren sulhu da ma'aikatanmu na gwamnati, abin da ake aiki shine ana aiki da wancan mafi ƙarancin sadaki. A yanzu dai sadaki yana naira 51,758 a yau. To kaga shine ake cewa in za a ɗauka mafi kusanci sai a ce naira 52,000.
Akwai fuskar da ake ganin yanzu aka ɗaura aure a 50,000 akwai yiwuwar auren bai inganta ba tunda bai kai wancan ka'idar adadi da shari'a ta ware ba.
To ai ita wannan mas'ala ce ta saɓani a gurin malamai. Akwai malaman da suke ganin sadakin kansa gaba ɗaya ma ba shi da mafi karanci daga ƙasa. Duk wani abu da za a bayar wanda zai amfani ita mace za a iya bayar da shi a matsayin sadaki ko da bai kai rabin wannan kuɗin ba. Amma abin da ake kai a mazhabin Malikiya shine sai ya kai rubu'in dinare, wanda kuma a yau wannan shine rubu'in dinare ɗin. To saboda fita daga saɓanin malamai da kuma cewa nan guri ne da ake bin mazhabar Malikiya, shi yasa ake ɗauko wancan mafi ƙarancin na naira 50,000 da kusan biyu ɗin.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Magaji mai walda ya ce ya kamata a ce tun kafin a zo ɗaurin auren a ce shi angon ya san nawa ne sadakin. Wannan haka ya kamata, Allah ya kyauta. Yayin da Abbas Siniya Hotoro ya ce baba su da gaskiya akwai matsala, sadaki ya yi tsada. Ainihin ina ga zan je ofishin Hizba in cike fam ɗin auren zawarawa. Daga nan sai fashe da kuka sharaf sharaf. Sunusi Sani Dale ya ce yadda za a magance shi ne kafin ka fara neman auren ka je makaranta gaban malamai ka nemi ilimi ne da za ka bauta wa Ubangiji da na ilimin zamantakewa da neman bayani akan aure tun daga fara nema har zuwa ɗaurin aure. Sannan kuma hukumomi su ringa yi wa limamai da malamai bita. Allah sa mu yi aikan da suke daidai, amin. Allah ya kiyaye kuskuren addini. Ra'ayin Sunusi Sani Dala mai matuƙar ban sha'awa. Ismail Gambo Ali Kwankwaso ya ce Baba Suda gaskiya kafin a zo gabar ɗaurin aure ya kamata a magance wannan matsalar, idan kuma ta maganti ba to a ɗaura bashi tunda hakan ba haramun ba ne. Bashir bin Yakub ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kayyade adadin wani kuɗi ko wani kimar wani abu a matsayin sadaki ba. Dan Allah idan aka ba da ƙasa da 50 ɗin nan a dinga haƙuri ana ɗaurawa haka. Abubakar Isa ya ce na rantse da Allah sai na fasa. Aidiyar tasu ba 'yar gwal bace. Wataƙila masa sun zo ne a wannan yanayi da al'umma ke ciki na tunziri. Nazifu Raka ya ce a dinga gaya wa ango kafin ranar ɗaurin aure kuɗin sadakin, hakan fa zai kawo maslaha a tsakani. In yau gida gyaran ya da ra'ayinka zamu karkare kake cewa Baba Suda wannan aikin naka ne ya kamata a yi, ta tuna wa jama'a cewa fa kamar yadda suka san komai ya tashi to shi ma sadaki ba a bar shi a baya ba, ya haura 50,000, don haka sai a kula, Allah ya hore wa kowa. Wasu ganin daga cikin sakonnin ra'ayinku masu ban sha'awa, ina ma dai mai saurari ta taki zuwa shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano, aiko da ya kallon waɗannan ra'ayoyi masu ban sha'awa kan wannan maudu'i. Sauran ɗinki gare ka.
To madalla mai dala, kuma kafin mu yi nisa bari mu ji huɗubar Juma'a daga masallacin na shalkwatar hukumar Hizbar ta bakin limamin Malam Haruna ya urafin kukar.
To wannan huɗuba ta mai da hankali akan halin da al'umma suke ciki a yau na kuncin rayuwa da tsadar abubuwa. To sai huɗubar ta mai da hankali akan cewa al'ummar musulmi muna da rawar takawa ga junanmu na taimakon juna da sauƙaƙawa juna, masu da akwai masu hannu da shuni su tallafi waɗanda ba su da shi, musamman irin mata da za ga an rasu an bar su da yara, da kuma wato ainihin marayu da makwabta da ƴan uwa na jini, duka a bullo da hanyoyin taimaka musu. Za ga wani Ya shiga halin babu magani, wasu yaran sun kasa registration na makaranta, waɗansu mutanen ba ma sa samun abin da za su ci. To sai muka gaya wa al'umma cewa abin da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka umarce ma irin wannan yanayi shine ƙarin haɗin kai da tausaya wa juna da kome da akwai ya tallafi wanda ba shi da shi.
To Allah ya ba da ikon yin taimakon al'ummar, amin. Wataƙila ma dalilin hakan ne yasa da muka leƙa sashinmu na talla muka jiyo cibiyar kula da marasa lafiya da ba da magungunan musulunci ta Dakta Yakubu Mai Gida Kacako da ke Hoto Ramin Kwalabe da haɗin gwiwar makarantar koyar da harkokin magungunan gargajiya a tsarin musulunci, suka shirya gangamin tallafa wa ɗimbin masu sanannun larurorin zamani gama gari iri daban-daban da ma ɓoyayyu, waɗanda suka keɓanta da mata har ma da maza, domin taimakawa masu ƙananan ƙarfi da suke da lalura. Kuɗin kati da na gwaje-gwaje kaɗai za a biya ₦1,500. Amma ganin likita da kuma duk magungunan da lalurar mutum take da buƙata kyauta ne. Za dai a yi gangamin duba marasa lafiyar kyautar ne a makarantar koyon harshen Larabci ta SAS da ke kan titin zuwa ƙofar Nasarawa a safiyar Asabar ɗinnan 4 ga watan Agustan da muke ciki na wannan shekara.
Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan ya zama cikin taimakon ɗan uwansa. Don haka ni Yakubu Mai Gida Kacako zan kasance a wannan wuri da kaina, kuma zan duba marar lafiya iyaka abin da zan iya, insha Allah.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma, matsalolinmu mata sun zo ƙarshe da ikon Allah.
Ga ƙungiyoyi kuma ko makarantun mata da suke son shigar da ɗalibansu masu larura kuma ba su da ƙarfi, sai su ziyarci ofishin Dr. Yakubu Mai Gida Kacako da ke Hoto Ramin Kwalabe ko a kira lambar waya 08036420792. Marabanmu. To a nan kuma wata mata ce da aka yi zargin tana bin gida-gida tana yi wa matan aure rijistar aikin bori wato girka. Ta ce wai ai kuɗaɗe matan suke biyanta da kaji wani lokacin har da ma baƙin ɗan akuya.
Eh, ba yadda ba ta yiwuwa. Ina iya ansar 10,000 da kaza, wani har da taure ma, duk ba yadda ba ta yiwuwa.
To, ba ki da labarin hukumar Hizba sun hana irin wannan harka ta bori ta tsafe-tsafe?
Eh, ina da shi, amma ai min afuwa, ba zan ƙara ba, zan kiyaye.
To, aƙalla kin yi wa mata nawa wannan girka na bori?
Gaskiya da yawa.
Ki kaiwa?
Mm.
Tabɗijan, to ka ji ma wai ashe tsohuwar kwastoma ce ta saba aikatawa. Amma sai dai a wannan karan ta yi kacibus mugun gamo da mijin wata mata. Lokacin da aka yi zargin ta je har gidansa za ta yi wa tasa matar girkar borin.
Su suka kira ni suka ce in zo, kishiyarta ta ce in zo za ta yi sana'ar bori, in zo in mata gyara. Shi yasa na zo. To kuma na zo ni sai ga mijinta ya zo sai ya fita. To kuma ni ma daga nan sai na fita, shi yasa.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa da aka bi ta fata gudu can garinsu wani ƙauyen Garko. Kuma su kwamandan bijilante Adamu Abubakar Fiya-fiya sun bi ta har can Garkon sun daƙumo ta ta zo hannu.
Wannan Allah ya bamu nasara ne, mun je mun kamo ta a garin Garko, inda muka same ta dama a baya tana shiga gidajen mutane tana jawo matan aure suna harkar bori. Inda muka kama ta, ta zo ta yi alkawari a rubuce ba za ta sake ba. To wannan karan kuma wani bawan Allah ya zo ta da ita a gidanki, ta shiga ya kawo mana korafi ta gudu. A wannan lokacin muka samu labarin tana Garko, inda muka dinga bincike, muka je Garkon, muka je muka kamo ta, muka taho da ita, kuma muka bincike ta tabbatar da ta aikata wannan harka na bori. Hawa'u, ya ina ciki?
‘Yar Garko.
Tsakaninki da Allah an kama ki, me kika aikata?
Sana'ar bori.
A baya mun taɓa kama ki kai mana alkawari cewa ba za ki ƙara shiga gidajen matan aure ba, kina cewa za ki musu girkan aljanu.
Eh, haka ne.
Saboda haka matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa ta ga hukumar 'yan sanda domin gudun kar ta ƙara aikata irin wannan abubuwan. Domin wannan abin da take yi irin wannan ma ya faru a baya inda ta raba auren wani da matarsa.
Tabɗijan, ka ji zargin kashe aure saboda dalilin wai lalle sai an shigar da mata harkokin bori aiki da aljanu a yanka musu kaji su sha jini wani lokacin har da ma baƙin ɗan akuya. Allah Ubangiji ya kyauta amin. Mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da Tinubu ya janye sunan Maryam Shetty ya maye gurbinta da wasu na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Da safiyar wannan rana ne aka ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya maye gurbin ɗaya daga cikin mutanen da ya zaɓa da naɗa ta a matsayin minista Maryam Shetty, ya kuma zaɓi wasu sabbi biyu cikin su har da Festus Keyamo da Dr. Mariya Mahmud. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa an sanar da hakan ne lokacin da shugaban majalisa Godswill Akpabio ya karanto wasikar shugaban ƙasa a zauren majalisa a ranar Juma'a. Wannan labari ya ja cece kuce da dama a shafukan sada zumunta, inda mutane suke ta martani suna cewa damun haka ya kamata, ai bai kamata a ce an ɗauki kamar Maryam Shetty an kai ta a matsayin wai minista ba, wannan abu bai cancanta da jiha kamar Kano ba. Wasu kuma suna cewa bai kamata ba, wannan ai ta leƙo ta koma kenan, da an sani tun farko ba a aika sunanta ba. Allah ya sa wanda aka maye gurbin nasu su zama alkhairi. Labarinmu na gabaci ne wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilansa na ƙin halartar taron da Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC. A makon nan ne shugaban jam'iyyar APC suka yi zaman majalisar koli na NEC a Abuja. APC ta aikawa da shugaba Buhari gayyata, amma ba a gan shi a wajen taron ba. Sai dai mai magana da yawansa Garba Shehu a wani jawabi da ya fitar ya faɗi abin da ya hana Buharin halarta, inda ya ce Buhari yana da wasu uzurorin ne shi yasa bai halarta ba, kuma ba wai yana janye jikin shi daga jam'iyyar ba ne, har yanzu yana tare da su. Haka zalika shi ma mataimakinsa Yemi Osinbajo shi ma ba a ga fuskansa a wurin ba, shi ma kuma ya ce ya tafi wasu uzururrukan ne. Wannan labari shi ma dai yana ta yawo a shafuka da jaridu, mutane suna ta tofa albarkacin bakin su akai suna cewa to an yi an gama, me yasa za a dinka cewa kuma komai sai an ga tsohon shugaban ƙasar ya je, ai a bar shi ya huta, yanzu da ya je ma a ce ya je yayi wani abu. Wasu kuma suna cewa ai dai ya kamata a ce an ganka tunda dai wannan jam'iyyar ta ku ce kuma har yanzu ku ne jagorori. Labarin mu na ƙarshe shine zanga-zangar da ƙungiyoyin kwadago ta NLC da TUC suka yi a makon nan. Filin shugabannin sun yi zama da Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa na Aso Rock, inda Comrade Joe Ajaero ya ce an yi musu alkawarin gyara matatar man fetur nan da zuwa Disamba. Sun ce shugaba Tinubu ya ɗauki haramar yi wa ma'aikata ƙarin albashi a sakamakon tashin farashin man fetur. Don haka shi yasa suka janye zanga-zangan da suke yi, suka ce sun fasa shiga yajin aikin da suka ƙudiri aniyan za su yi har zuwa lokacin da aka ce za a cika waɗannan burukan da suke da shi. Shi ma labarin na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to Allah ya sa mu ga alkhairi, yanda suka ce za su cika burukan, muna nan muna zuba ido mu ga idan za a yi hakan. Wasu kuma suna cewa ai da dai kun sani daga zanga-zangan kun wuce zuwa yajin aikin, saboda su san cewa mu fa mun fusata, abin da ake mana ba za mu iya ɗauka ba kuma. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.